To sannunku da ƙoƙari, za mu ɗora daga inda muka tsaya. To, a shirin da ya gabata mun ji inda muka tsaya, take ce miki kamar ciki ne da ke. Take ce ai dai ashe Allah ne ya yi wannan abin da an ce za a raba da tuni mutum sai ya shiga cikin wata matsala. Yaya aka ɗora har Allah?
In gaya miki, sai tai ta min sannu.
Mm.
Yarinya ta tana kwance a kusa da ni, ni kuma ina kwance haka, na aika yaron na ce je siyo min ruwan gishiri.
Mm.
Shikenan sai ta zo ta ɗauki yarinyar. Allah sarki, ke kuma haka Allah ya yi da ke, ta ce wa ‘yar.
Mm. To.
Dama ke mai haƙuri ce, in Allah ya da ba abin da zaki, in ma yayi ki aka waye waye. Ta min sannu, me kike so? Na ce kawai ruwan gishiri nake so in ɗan sha in ji ƙarfin jikina. To shi wane ya sani? Na ce gaskiya bai sani ba, amma dai yau nake so in je asibiti. Idan na je duk yanda ake ciki sai in zo in gaya masa. A'a wallahi ni zan masa wannan albishir ɗin. Ai wannan abun farin ciki ne. Waye waye waye, ta ɗauki yarinyar nan dai, ni dai gaba ɗaya zuciyata ta ƙi min daidai.
Mm.
Saboda gani nake duk mutumin da bai so ka ba fa ba zai so abin da ka haifa ba.
Mm.
Ai kuwa dai in gaya miki, a haka ina tunanin za ta cutar da yarinyar nan waye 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 haka. Yarinyar nan kusan ma riƙonta sai ya koma hannunta.
To, ta canza hali ke.
Ni kuma kullum Eh, ta canja. Ni kuma da na ga haka kawai sai na saki, kullum da safe kafin ta fito ma na zo, ina kwana, ina gajiya, waye waye.
Mm.
Za mu gaisa haka, za mu zauna a falo mai hira, sai ya zama na abinci ma a kwano ɗaya muke ci.
To.
Idan Allah ya sa aka ce miki gari ya waye da sassafe, ko a ɗaki na yake, za ta zo ƙofar ɗaki ta yi sallama. Idan na ce wa alaikum salam, ta ce a miƙo min ƴan albarka. Sai in ba ta yarinya, ai kafin in yi bacci da ki Allah ya samun bacci, kafin in yi bacci in tashi ai ta yi wa yarinya wanka, don mijin ma shi za ta ce a ɗauko mata kayan wance.
Mm.
Ya ɗauki riyan gaba ɗaya ya je ya kai mata, ta ɗauki wanda ta ga za ta sa mata, ‘ya tana gurinta, ta ba ta abincinta ta ci ta ƙoshi. Ni kuma wannan sai ya sa gaba ɗaya na saki jikina.
Ga mai uwa ai ɗa, ni za ka yi wa ɗanka.
Dan ni wallahi gani nake inda zaka kula min ɗa, in ji ma masu magana suka ce mai ɗa menene, mai ɗa wawa.
Mm. Wawa. Gaskiya.
To ni wannan kula min yadda take,
Dan da ɗa wasu da yawa an tafi da imanin.
wallahi gaba ɗaya sai na saka mata ragama komai.
To.
Ai ko a haka dai muna tafiya muna tafiya, wata rana kawai sai ta ce min za ta yi tafiya, za ta je garin su. Na ce za ki garin ku lafiya? Sai ta ce lafiya ƙalau.
Mm.
Na ce to shikenan. Yau na manta a baya.
Mm.
Lokacin da yarinyar nan ta koma hannunta, idan ta yi mata wankan nan, in ba ita ce da girki ba, za ta ce idan ta yi mata wanka ta gyara ta, sai ta karɓi zanin goyo.
Mm.
To mu fa sai Allah ya dada mu za mu shiga gari ya ƙanshin dahuwa.
To.
Idan suka tafi har sai su je su wuni ba sa nan, ni dai wallahi ban san inda suke zuwa ba.
To ita me take ci yarinya?
Yarinyar da ke a lokacin shi da ke dama gaskiya dai yadda na samu labari a gurinta, duk ɗan da ta haifa yaro yana yin wata 3 zai siyi custard haka sai a fara ba wa yaro.
Mm. Mm.
To yarinya ita ma tuni ta fara shan tun ma kafin a samu wannan matsalar, ta fara shan custard.
Mm. Mm.
Idan ta dama wannan custard ɗin ta zuba a cikin flask sai su tafi. A can za su je su wuni sai yamma liƙis.
Mm.
Sannan za su dawo. Karɓe ta, karɓe ta don Allah ki bata ta sha. Kai wannan yarinya da haƙuri take. Wallahi wannan yarinya ta ci mai sunanta.
Mm.
Ta ci sunan mai sunanta. Irin wannan haƙuri haka.
Sunan wa aka sa?
Sunan mama na ya saka.
To.
Ai wallahi wannan yarinya taki tana da haƙuri. Mamanki ma haka take da haƙuri. Kin san in mama na ce irin wannan rigingimin auren da aka sha a tsakaninki da ke da wani. In mama na ce da yanzu ta kashe auren nan.
Mm. To.
Amma da ke mamanki tana da haƙuri, ki gani shiru. Waye waye tai maganganun ta, wallahi yarki akwai haƙuri kaza da kaza. Ni dai in karɓi ƴata, dama ƙa'ida ne in Allah ya tashe mu lafiya yanda zan yi azkar sai na zauna na yi wa ƴata addu'a.
Mm.
Sai sa kai na tsaye ma nake ba ta.
Ki tofe ta.
Ai idan na gaya wa mutane ko in aka shigo aka ce ina wance, in na ce ba ta na, ai sun fita da wance, ke kike ba ta yarki, sai in ce ba abin da zai same ta.
Mm.
Mama na ma da muka taɓa waya da ita na ce mata ai yanzu wancan mun dawo normal, har ɗaukan ma yarinya take ta fita da ita waje. Sai na ce amma ni wani lokacin sai in ji bana jin daɗi. Ta ce kina mata addu'a? Na ce ita ce ba abin da zai same ta sai abin da Allah ya rubuta muku.
Haka ne, gaskiya.
Ki bayar da zuciya ɗaya.
Mm.
Na ce to shikenan.
A haka a haka mu koma kan labari, sai ta gaya min za ta yi tafiya. Na ce me ya faru? Ta ce min ƙalau. Shi ma mijin da ya zo sai yake ce min ai wance tafiya za ta yi kaman wata ɗaya. Za ta yi kaman wata ɗaya. Na ce me ya faru? Ta ce ba garin su za ta je ba, na yi mantuwa, garin wata yayar mamanta za ta je Fatakwal.
Da nisa ne garin nata zuwa nan? Mm.
Na ce kuma lafiya? Sai ya ce eh, ba ta jin daɗi, aka yi waya aka ce ta zo su gaisa.
Mm.
Za ta ɗan ringa zaman mata kwana 2 kafin jikinta ya ƙwari. Ashe ban sani ba wai sunan fulanin suka haɗa, ni kuma ban san ana yi ba.
Mm. To.
Dama in ɗan koma baya.
To.
Daga baya-baya da zama ya yi zama, idan ya fuskanci kawai ba shi da kuɗi, sai ya ce min kwana 2 kin daɗe ba ki je gida ba.
Mm. Ke wai?
Eh, ni ya kamata ki je gida ku gaisa da su mama, ki ga ƙannen ki, kin ga mama yanzu ga yanayi na rashin baban ku, gwara ki ɗan ringa leƙa ta akai akai.
Mm. Ki kuma ki ji daɗi.
Ni kuma sai in ji daɗi. To in Allah ya da idan na zo gidan nan, kin ga dai a ƙa'ida a ce ka aurar da ɗanka ai kamata yi kai za ka ji moriyarsa.
Da ɗan tuwon da ɗan abu eh.
Eh, ba shi zai ci moriyarka ba. To wallahi idan zan zo garin nan sai dai ya mun kuɗin mota zuwa, haka zan zo in na samu canjin da na tsaya a flyover na sewa yara alewar da ƴan oyoyo da ƴaƴan maƙota zan ba su, to na yi ta barka. Wata ran sai dai ina zuwa mama na za ta yi maza maza ta aika ta ce a je a siyo biskit ko alewa wanda in yara sun shigo eh a ba su.
Saboda a raba yara eh.
To idan na zo gidan nan zan yi kaman sati ɗaya, kwana 10 in zan tafi, kin ga kuɗi mamanmu ita ce shinkafa, taliya, makaroni, waye, haka za ta harhaɗa min abubuwa saboda dai ta san ga yanayin mijina.
Mm.
Ta ce in tafi da shi. Kuma kuɗi in Allah ya yarda da wahala in zo gida saboda an ga ga yanayin da suke, Allah bai kawo wani bako ba.
Mm.
Kin zo ina zo, to ga wannan kya yi kuɗin mota. To sai ki ga na samu ƴan kuɗaɗe na a hannuna.
Eh. Kina samu tana ta haɗa
Ashe shi wannan shine burinsa. Idan na zo eh zan samo musu abubuwa sai in tafi da shi.
ki je ki roro. Mm. Mm.
Da na taɓa gaya masa wani ɗan uwan babana yana Fatakwal, yanzu da babanmu ya rasu kusan duk ɗawainiyar makaranta ta yara shi ya ɗauka yake yi da abubuwan da ba za a rasa ba.
Mm. Eh.
Sai ya ce ai ko ya kamata ki nemi nambar wayarsa ki ringa kiransa kuna gaisawa.
Mm.
Na ce to shikenan, ina ma da nambar sa. Na ce ai muna waya lokaci lokaci, yana kira na yayi man nasiha in ta haƙuri. Ya ce to shikenan. Ai ko sai ya ce min ki kirawo baba wani, sai in kira shi in gaishe shi mu gaisa. Ashe shi so yake yi ya ga dai duk mun saba da shi dan uwan baban nan nawa, shi ma sai ya ce a bashi su gaisa.
Mm.
In suka gaisa kawai wata ran sai ya ce min muna cikin rashin kuɗi, abin da za a ci ma yana wahala. Sai ya ce min ya kamata ki kirawo baba wani ki ce ya sa miki jari.
Mm.
Na ce to shikenan. Na kira shi a waya sai na gaya masa, baba ya ce na'am. Na ce wallahi muna cikin wani yanayi amma ni so nake in nemi sana'a yi. Sai ya ce ya kamata ki samu sana'a saboda ko dan ƴan ƙannen ki ma in kin samu kin ga ke ma kya ɗan ringa tallafawa mahaifiyarki ta wani ɓangaren.
Mm.
Na ce to shikenan.
Mm.
Ya turo min 30,000.
Mm.
Ba ni da account, ba shi da account. A account ɗin amininsa ya je ya karɓo ya kawo min, na tura masa, sai ya sako 30,000.
Mm.
Da ya sako 30,000, shi wannan abokin nashi ya ga yadda yake tarawar jiki akan kuɗin.
Mm. Mm.
Sai ya ce min in zo gidansa in same shi. Sun zo nan gidan namu, sai ya ce irin dai a fakaice ba a gabansa ba, ya ce ki samu lokaci ki je gidana.
Mm.
Na ce to shi kenan. Da ya zo shi kuma sai ya gaya mai, ya ce account ɗinsa ya ɗan samu matsala, ai sai ya je cikin gari, sai na je Kano sannan na gyara sannan kuɗin nan za su fita.
Mm. Mm.
Sai ya ce to shi kenan. Aiko da na je gidan shi sai ya gaya min, ya ce an turo kuɗi 30,000 amma na gaya wa na ce 20,000 aka turo.
Mm.
Saboda wannan 10,000 ki ajiye ta za ta yi miki amfani. Na ga wannan kuɗin yanda yake rawa kai a kansu, a aljihunsa zai zuba.
Mm.
Ya zo ya yi muku komai da komai na gida gaba ɗaya. Kin ga ke da kika ce sana'a ba ki samu ma kin yi sana'ar ba.
Mm.
Na ce to shikenan, abin da ma kai yayi, na gode. Na ce ka ɗauki 2,000 a ciki. Ya ce wallahi ba zai ɗauka ba, ya gode.
Mm.
Amma dai zai aje ma in na buƙata in mai magana. Suka zo garin nan aka ciri kuɗi. To da suka zo garin nan akwai wani kamar yaya na yake, ba dai ɗan uwana ba ne ba, amma dai kamar wa haka muka ɗauke shi.
Mm. Mm.
Sai yayi alƙawarin zai samun jari. Sai ya kira ni a lokacin sai ya ce yaushe zan zo, idan zan zo a kuɗin nan fa sun samu zai bani. Sai na ce to shikenan. Sai na ce ma ai baban wance ma yana garin nan, bari in turo ma lambar wayarsa ka kira shi sai ka bashi ya kawo min. Ya ce to shikenan.
Mm.
Ai ko ya kira shi suka haɗu dai Ya ɗauki kuɗi ya bashi. To shi ko mutumin bai gaya mun ko nawa ba ne ba, ni kuma kin gani ai a kamace bai kamata ba kai da aka baka ce nawa aka bayar.
Mm. Nawa aka ba da? Taɓe.
Sai na ce to shikenan, ni dai ya zo da kuɗi ₦25,000, ya ce wane ne ya ba da 5,000, shi kuma dama baba ga abin da ya ce miki ya turo. Na ce to shikenan. Ai ko sai na ga ya mai da kuɗi cikin aljihu, sai na ce ya haka mu da za mu sana'a?
Mm.
Sai ke me zaki da kuɗi? In an baki kuɗi ma me zaki da su? Waye waye waye. To a lokacin bikin ita wannan wadda aka yi min uwa da ita za ta yi auren yarta ta fari.
Mm.
Sai na ce gaskiya ka bani zan yi anko, tunda kaga ba yi min anko kai ba. Ka bani zan yi anko kuma zan bata gudunmawa waye waye abubuwa dai.
Mm.
Na ce kuma kaga ƙanne na za su zo, ina da ƙanne ƴan mata haka ƴan ƙananan sun dai tasa za su zo.
Mm.
Na ce kaga ba za su zo biki ba ba anko, su ma zan musu anko.
Mm.
Sai ya ce to, sai ya ciro wannan 5,000 ɗin ya ban. Sai na ce ta yi kaɗan, sai ya ƙara min 2,000, 7,000. Sai na ce yanzu a nan zan siyi atamfa anko in sewa su wance su biyu, sannan mu biya kuɗin ɗinki waye waye. Na mai lissafi, sai ya ƙara min dubu ɗaya.
Sai gudunmawa. Mm.
Ai dai wannan dai duk abin ki sun ishe ki, ni fa wannan kuɗin ara mun fa zaki ba wani abu ba. Na ce aro, na ce ai ba yau muka saba wannan aron ba, kai dai kawai in sun shiga Allah ya fito da su lafiya, in kuma rabon masai ne shi kenan.
To.
Ai kuwa in gaya miki kuɗi ya ringa hidimarsa. Gashi shi wani irin tsari ne da shi, ya san muna cikin buƙatar kuɗi, maimakon idan ya samu kuɗin nan eh, a siyi abin da ya zama mai muhimmanci.
A tattala.
Ai wallahi in gaya miki in ya je ya jibgo nama haka za a zauna, kin gan aka yi cin dare ɗaya kumburin ciki kenan, gobe kuma sai a yi ta hamma.
To. Mm. To.
Wannan kuɗin na so a ciki ma ya bani, mahaifiyata ma kin ga in na gaya mata na ce an bayar, ai son samu ne ita ma in ce mata ga wani abu. Na ce ya bani ma yanda abu kaza yake araha a garin nan a sai musu in yara suka zo biki sai su tafi da shi.
Mm. A kai musu.
Ya ce in sun zo Allah zai hore na siya in ba su su kai, ni ma ai mai yi wa mama ne, waye waye waye. Kuɗi dai suka shige cikin aljihunsa. To a haka muna haka ta zo ta yi wannan tafiya.
Mm. To wato haka ake miki kawai sai ki tafi ki je ki nemo kuɗi.
Eh, kawai sai in tafi, ko kuma in ya taba ji na bashi labarin na ce ai wani dan uwan babata ne ko dan uwan babana ne mai kuɗi ne, to kawai sai ya sa ni, sai in ya sa ni a gaba. Ke da abin da zan ci gaba ba za ki nemo min shi ba, yanzu kika sani wannan dan kuɗin da za ki roƙa a ba mu, in aka ba mu ko shi zai zama sanadin arzikin mu, waye waye. Wallahi in ya sa ni a gaba da maganganu sai na yi waya. Na eh, sai na yi waya na ce gashi gashi ina cikin matsala kaza da kaza, sai a bani kuɗi.
Kin karɓa masa.
In aka bani kuɗin nan kuma ina ji ina gani ƴaƴansa da suke min rashin mutunci da matarsa, wannan kuɗin dai da na je na roƙo, to roƙo ne ma su za a zo a haɗa har su a cinye.
Mm. A ce.
In gaya miki ta zo ta yi wannan tafiya, za ta dawo ba za ta dawo ba, za ta dawo ba za ta dawo ba, sai da ta yi wata 3.
Mm.
Da bakin shi ya kira ni, muka zo muka zauna, yake gaya min wance ga yanda suka yi da ita.
Mm.
Wance tafiyar da ta yi ta tafi ne da niyyar za ta je Fatakwat wajen wani ɗan uwan babanta mai kuɗi, za a je a neman mai sana'a yi a can.
Mm. Kuma da ya ce zama rashin lafiya.
Eh, kawai ya ɓoye min ne a lokacin tunda matarsa sun tsara abinsu, kin gani kuma ina gefe ai ba za a gaya min ba me zai faru, saboda ya san zan soki abin.
Mm. Mm.
Dan yanda muke da shi in dai na ga ya shigo da wani abu na son zuciya zan ce mai gaskiya bai kamata ba kai kaza.
Mm.
To da ya fuskanci ina kawo masa wannan tsaikon sai ya ja min layi, in zai yi abinsa sai ya shawara da shi da ita. Katsam an ta Asma'u sai ya wannan. Ya kira ni yake zana min eh ga abin da ya faru, tura ta yi ta samo mata aiki, ta samo mai aiki kaza da kaza da kaza da kaza da kaza.
Ya ce dama ai ban gani. Sai ce wannan zama.
Amma ya ya samu wani abokin shi da ya tafi can garin ya kira shi ya gaya masa cewa ai tana can tana tuwo tuwo a wannan garin.
Eh?
Eh, yayar baban nata dama sana'ar ta a garin abinci take saidawa.
Su Mm.
To tana can a gurinta tana sana'a suna neman kuɗin su.
Tana wanke-wanke. Mm.
Eh, shi kuma wallahi tsoro yake ji waye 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 waye. Na ce tuwo tuwo na ce ta. Na ce amma ta banni nake zaune nake mata gadin ƴaƴa.
A'a.
A lokacin mun ɗinke da yaran komai tare muke yi.
Tana can tana neman kuɗi. Eh. Tunda ba ta nan.
Komai tare muke yi da su tun da bata nan. Ai ko wallahi in gaya miki wa na manta ban gaya miki wani guri ba.
To.
Wata dama na gaya miki na ce in na taho yaran suka taho in ban matsa ba za su bangaje ni su wuce.
To. Mm.
Kawai abin sai ya dame ni. Wata rana na zo zan wuce sai na ga yarinyar gadan-gadan ta taho, sai na ce ba zan matsa ba, bari in gani yau ma za ta ƙara, kawai sai ta bangaje ni.
Kaddara ko ganganci.
Ta irin buga an da jikin ƙofa nan ƙuguna sai da na bige. Sai.
Sai na janyo rigarta ta baya haka, sai na ce mata, au abin naki ya kai hakki ringa buga ni da ƙofa? Na ce to gaskiya daga yau in dai na ƙara tahowa kika taho ba zan matsa ba.
Kika buga ni.
Na ce amma in kika buge ni kin san abin da zai biyo baya. Sai na wuce, ita ma sai ta wuce, bata ce min komai ba. Ai kwastin da ke dai a lokacin na riga na gama haƙurin, haƙurin kawai ya ƙare.
Mm.
Ba a fi kwana 5 ba ko sati ne sai na zo zan wuce.
Ko ƙara tahowa.
Eh, sai ta taho gadan-gadan, da ta taho kawai sai na ƙin matsa. Ina ƙin matsawa kawai sai ta zo ta bangaje nin nan yanda ta saba. Kawai na baya da ita, na rufe ta da duka, na kwantar da ita, na haukanta na zauna.
A
Kaddara ko ganganci.
a hakan gari guda kika. Numfashi dai bai ɗauke ba dai ko.
Wallahi na haukanta na zauna, da na haukanta na zauna sai ta yi kururuwa, sai uwar ta taho.
Kai!
Da uwar ta taho sai na haɗa da uwar.
Dangara masu wani jirgi. Kai!
Sai na haɗa da uwar.
To,
Gaba ɗaya dai a ranar ni ma dai wallahi in aka ce aka tambaye ni aka ce zan iya, kawai zan ce ba zan iya ba.
ita ya kika ita uwa kika mata.
Saboda ai wallahi ita ma uwar kin ga haka?
Sai ke matse ta ta can.
Eh, kawai a nan gurin na sa ta, eh, in daki yar in daki uwar haka ne musu.
To, da hannu.
Ita kuma karamar yarinya tana ban ɗaki tana wanka, kawai sai ta ɗauro zanin ta mai bin babbar.
Rubdugu kika musu kenan. To.
Sai ta ɗauro zanin ta. Wayyo Allah anti, dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah anti ki yi haƙuri. Ni wallahi ban san ma tana yi ba gaskiya, saboda haƙuri na ne ya ƙare a lokacin.
Mm. Ko kika musu barin mahaukaciya.
Eh, kawai sai yarinya nan ta fita waje. Wayyo Allah ku taimaka mana za a yi kisa.
Eh.
Sai da fa sai makotan mu haka sai suka shishigo, ni kuma da na ji ta yi wannan ihun kawai sai dai maza na tashi sai na shige ɗaki.
Mm.
Makociyar mu dai guda ɗaya ta shigo.
Gen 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 gen.
Makociyar mu guda ɗaya ta shigo, ita ta shigo sai ta tarar da ni ina kan yarinyar, sai ta zo, haba wancan ba halin ki ba ne, ba mu san ki ba, waye waye.
Mm.
Kawai sai na fara kuka. Sai ta ɗaga ni kawai sai na yi wofi da na ga wata ta ƙara sallama, sai na shige cikin ɗaki. Ita kuma sai ta samu guri ta zauna. Take mai da numfashi.
Ta ji makar manya. An mata takar mai kenan.
Take mai da numfashi shikenan sai makociyar ta mu take cewa, wance sau nawa zan zo in same ki in gaya miki magana, ba mutuncin ki ba ne ba, wannan yarinyar ba ta fi sa'a ƙaramar ƙanwarki ba.
Eh.
A yanda nake ganin wance in kin bi ta wallahi sai ta mutunta ki kamar uwar da ta haife ta. Amma kin ki ji, yanzu wa gari ya waya. Yanzu kina ganin yanda ta yi nasara a kanku da ke da yake, gobe ma ba za ta ce ba in kuka yi mata za ta ƙara yi miki duka.
Mm.
Ai wallahi dan ba ƙara haihuwar dan banza.
In ji ta?
Eh, in ji ta. Ai wallahi yanzu ma sa'a ta ci, amma ba komai zan rama, na rantse da Allah bata isa ta ci bilis ba.
To.
Kuma ni ba akan ta zan rama ba, wanda ya aji ta shi zan wa dan abu ta kaza ta uban duka, bari ya da cikin gida.
Duka?
Eh, a raina sai na ji daɗi.
Tana zane shi ne wai?
Eh to, tana dukan shi.
Kaddara ko ganganci.
Amma wani lokacin idan abu ya haɗa muta wani da shi, in na ce masa, in ya rufe ni da faɗa, in na ce wai dan Allah me yasa ƙarfinka baya tashi sai a kaina, ina ji ina gani matarka za ta maka abu, amma ba za ka yi mata irin faɗan da kake mun ba.
Mm. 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 Ta zane ka.
Ke na isa da ke, in ke ma za ki nuna min bai isa da ke ba shikenan. Na ce a'a ba wannan.
Mm.
Na ce tun da ni ka isa da ni shikenan, ita ma da kika ga ina raga mata ba mutunci na ba ne ba a gaban ƴaƴana in zauna a ringa kula ta. Shi yasa in ma dukan za ta nake ƙyale ta da shi abin da za ta daka ta bari.
Kaddara ko ganganci.
To kin ga ai zan ce tana dukan shi, tunda ni dai wallahi ban taɓa tsayawa na ga suna faɗan su ba, daga sun fara zan yi ɗaki.
Mm. Sai jiyowa. Mm.
Eh, kawai bayan mun yi wannan abin da ita ba daɗewa sai ƙanin mijina ba a fi kwana 2 ba sai ya zo daga garin su. Ƙanin shi uwa ɗaya uba ɗaya. Da ya zo sai yake ce min tun daga wannan abin da na yi musu sai na samu lafiya, habaicin ma ta daina.
Ta.
Ƴaƴan in na taho ba ma su manyan ba har ƙananun na ƙasar su, eh za su matsa sai na wuce.
Kaucewa suke ga babban giwa. Da kyau.
Shike nan ni ma kawai na samu wani kambun sarauta na ɗora a kaina.
Mutuniyar. Na ƙwatar ‘yanci.
Wallahi sai aka samu juyin mulki.
To, tunda dai ba juyin duniya aka samu ba.
Ni
Ko da ke juyin duniya ba aka samu.
ita sai ta zama ita ce mai rayuwar ɗaki.
Ah, ta canja kenan.
Eh, ni kuma tsakar gida nan ne gurin zamana, a nan zan wani in shimfiɗa yarinya tabarma mai zamana da ni da yarinya ta akan kujera, kuma a lokacin fa ina da ciki.
To.
Kawai in gaya miki sai kanin mijinmu ya zo, da ya zo sai ya same ni a tsakar gida, kaza da kaza muka fara hira, me kuka dafa, ke kika girki? Na ce eh. Dama a ka'ida tun farko da na gaya miki sun yi faɗa, ta mai zagin cin mutunci, ta zagi iyayensa, ai duk ƴan uwansa kakaf ba sa magana da kowa.
Mm. Mm.
Shi.
Shikenan in gaya miki sai ya zo, waye waye waye, muka gaisa, ya shiga ya je ya jona cajin shi a cikin ɗaki na ya fito. Sai yake ce min, me ya faru ne, ina mutanen gidan? Na ce wallahi duk suna cikin ɗaki. Shikenan sai wata ƴar maƙotanmu, ita kuma kusan dai friend ɗinsa ce zan ce, suna yawan hira haka.
Mm.
To da ya zo ta shigo za ta ɗibi ruwa a gidanmu, sai a bari in kai miki, sai suka tsaya a ƙofar gida, ai sai take ba shi labari, kai ta ma wancan haka take, ka san faɗan mai haƙuri ba mu taɓa gani ba, ran nan aka yi faɗa waye waye, ta ba shi labari.
Mm. Mm.
Shikenan yana shigowa sai ya ce, ke dama haka kika yi zaniya a cikin gidan nan, shine baki bani labari ba, kuma ina tsakar gida.
Mm.
To karaf sai a kunnanta. Shikenan sai ta yi shiru ba ta mai magana ba, ni dai sai na shiru na ci gaba da yankan farce, yankan farce ba nake yi a lokacin.
Mm.
Sai na ci gaba. Washe gari sai ya zo da safe, dama da zai tafi ya ce ai abin karyawa da shi, gobe zai zo da safe a nan zai karya.
Mm.
Da ya zo ya tarar da ni ina ƙosai, sai ya zauna yana taya ni dai muna yi, yana taya ni muna yi, kawai sai muke hiran mu. Ai wallahi tallahi kin sani ki mata lahanin da in tana kallon wannan taban da kika yi mata ba za ta ringa tunanin ta yi miki wani abu. Sai na ce ai yanzu ma na mata, na ce ai abin da na mata yanzu ba bata isa ta ce za ta ƙara ba. Na ce yanzu baka gani ce da yanci ba, hankali na a kwance.
Mm. A kwance ga na tsakar gida.
Sai muka kyalkyale da dariya da ni da shi. Kawai sai ta fito ta zo ƙofar kicin sai ta tsaya. Dan abu ta ga waye waye, ta fara zage zage, ni za kai wa rashin mutunci, ni na ci fitsarinka na ci kashinka, sannan yanzu iskancinka a kaina zai kare. Ina jin haka sai na yi ɗaki.
To, tunda kin yi ɗaki mu ma ai lokacin ya cin mana haka za mu karkare, bari in koma in miƙa ragabar a hannun abokan aiki.